لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya aiko mana da mafi alherin littafi shine Alƙur'ani, ya saukan mana shi a cikin shekaru 23 akan annabi mafi alherin annabawa, ya sanya mu cikin al'umma mafi alherin al'umma, mafi albarkar al'umma. Mun gode wa Allah da Allah ya tashe mu a cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina shaidawa babu abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya manzan Allah ya zama mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, mai kira zuwa gare shi, kuma tauraro mai haskakawa. Allah ya sanya da'ar annabi, biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dalili ne akan san Allah din. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Alamar mutum yana son Allah a ga yana bin annabi. Menene bin annabi? In annabi ya ce kayi kayi, in ya hana ka ka hannu, in ya ce bari bari, in ya ce aikata aikata, shine son annabi. Da'atuhu fi ma amar wa shinabu ma naha anhu wa zajar. Annabi yana da hakki akan mu al'umma. Ba mu rayu da shi ba, ba mu gan shi ba, amma mun ji labarinsa. Amma ya yi rayuwa a wannan duniyar, kuma ya yi rayuwa da mutane, ya rayu ba da aljanu ko da dabbobi ba. Mutane ne masu gangan jiki irin namu da halitta irin tamu. Ya kyautata musu, sun kyautata masa, ya umarce su, sun kamanta abin da ya umarce su. Wannan umarni baya tsufa har kiyama ta tashi. Shine shari'a, shine addini. Da haka hakkin farko a kanka wanda annabi zai tambaye ka, Allah zai tambaye ka a kiyama, shine ka masa biyayya ko baka masa ba. Allah ya faɗa cewa a wajensa annabi kowane ɗaya daga cikinmu, ni yanzu ina son kaina, kai ma kana son kanka, amma irin yadda nake son kaina ko kake son kanka, annabi ya fi mu son kanmu da kanmu. Yadda kake kula da kanka, yadda kake ƙaunar kanka, yadda kake kare kanka daga dukkan abin da zai dame ka, to Allah ya gaya mana manzo Allah ya fi mu ƙaunar kanmu da kanmu. To yanzu wanda ya fi ka ƙaunar kanka da kanka shine zai umarce ka abin da zai cutar da kai, kuma shine zai hana ka abin da kake so. Kenan duk abin da annabi ya ce ka yi shine alherin, kuma duk abin da ya ce kar ka yi, tunda ya fi ka son kanka da kanka, to wannan din shine alheri gare ka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah min al mu'minina wal muhajirin. Da haka sahabbai suka fahimci wannan, suka zama in ya ba su umarni ba sa kallon komai a gaban su, kawai umarnin annabin suke gani sai su aikata. Sai suka zauna lafiya, Allah ya musu albarka. Ni kuma ni da kai yau muka wayi gari muna da'awar musuluncin, da'awar san annabi, an so annabi, an ƙaunace shi, amma a kiɗa da waƙa, a saka kiɗa a waƙa, an fi jin daɗin kiɗan akan jin daɗin biyayya gare shi. Muka yi ƙarya muka ce muna son sa, amma kuma muka saba, ayyukanmu suka saba. A baki ake ta faɗa, amma aiki na biyayya gare shi ya gagara. Duk wanda yake neman kwaba yana neman kariya sai ce shi yana son annabi, amma ka duba aikinsa, ka duba mu'amalarsa. Kana son annabi, duba kasuwarsa, duba gidansa, duba shagonsa, duba ofishinsa, duba inda yake mu'amala. Duk wanda yake son annabi da gaske, To sai Allah ya jarabe shi, sai a duba mu'amalarsa yaya, shin akwai presentation na san annabin a cikin aikinsa? In ba ka ba, me bambancin ka da mawaki da zai yi waƙa ya kiɗa ya rawa ya ce yana son annabi a bashi kuɗi, kuma ya saba annabin da waƙa da kiɗan nan? Ba ka da bambanci da shi. Mu canja tunanin da muke yi na da'awar cewa muna son annabi, muna ƙaunarsa, amma kuma a gidajenmu muna saba masa. Gidanka da kake da iko a kansa fa, gidanka, ‘ya'yanka fa da zaka iya faɗa, kasuwarka da kake iya sarrafa ta, baka iya bin annabi a cikinta. To kuma so kake idan ka mutu a kiyama ka gan kana kusa da shi? Kalla wallah la. Wannan sako ne ishe gare ka, gare ni. Duk wanda yake son ya zama yana tare da annabi, to ya ƙoƙari yana bin sa. Menene bin sa? Duk abin da aka karanta ma aka ce maka ya ce ayi, to kai. Abin da aka ce ya ce ka bari, to ka bari. Lalle Allah ya ce Muhammadu Rasulullahi ne, manzon Allah, annaban Allah ne, haƙiƙa ko shakka babu. Lalle annabi manzo ne alaihi salatu wassalam. Mun yi imani kuma mun yarda da haka, ba za mu saba ba. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah ya kalubalanci duniya gabaki ɗaya cewa ya tauro musu da annabi mai bishara mai gargaɗi. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Yayi bishara kuma ya gargaɗi. Na'am, yayi bishara an bi shi za a samu aljanna da rahama, ya kuma yi gargaɗi idan an saba masa za a shiga wuta. Ya karanta mutane littafin Allah alqur'ani, ya koya wa mutane sunna, ya karantar da su hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi, shine kat aka ce ka bi shi ka shiga aljanna, ka saba masa ka shiga wuta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Idan kun bi shi kun shirya. Annabi ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Aka ce tab, waye zai ƙi ya shiga aljanna ko ya rasulullah? Ya ce wanda ya mun ɗa'a, wanda ya bi ni, kaji ko, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mini to ya ƙi ne, shi da kansa ya ƙi ya shiga aljannar. Da sako dai yana tafiya, saura aiki. Yau wannan al'umman tana da tana son annabi, tana neman albarkarsa. Mu gaya wa kanmu gaskiya, yanzu bukukuwan mu kawai, biki ‘ya'yanmu da za mu aurar, wai sai an fusata Allah, sai an yi abin da Allah baya so. Allah ya muku ni'ima, ya ba ku kuɗin auren, ya muku ni'ima, ya ba ku mijin auren, ya muku ni'ima, ya muku komai. Amma wai yau yarinya karama 'yar shekara 16, 17, ita za ta yi influencing ubanta ta sa sai ya saba wa Allah, sai an yi sabon Allah ciki. A yi kiɗa, a yi rawa, a bayyana tsiraici, har zina ana yi. Samari su ɗauki 'yan mata su kai su su lalata su. Wannan 'yan matan da aka ɗauka aka lalata ta dalilin bikin 'yarka, wallahi sai ka yi bayani a kiyama. Kuma kar ka manta uwar wani ne nan da shekara 20 masu zuwa. Son barna, son fasadi, wai an ce abu na addini ne, wai kyamar abin ake. Musulmi mai da'awar yana son annabi, wai an ce abu, wai wannan abu na addini yana kyamar, yana ga ƙauyanci ne. Waɗancan mutanen da suke nuna maka wannan abun ba masoyanka ba ne, maƙiyanka ne wallahi. Wallahi wuta za su kai ka. Kai Allah ya maka sutura, baka zama kare ba, baka zama alade ba da yake yawo tsirara, bai da riga, bai da wando. Kai musulmi ne, Allah ya suturta ka, gatanka da mutuncinka shine ka bi Allah, ka bi annabi. Kuma dai wannan duniyar ne kake ganin zaka saba Allah a cikin ta, bismillah. Shekara nawa kake so a baka? Nawa nawa ka zaɓa, nawa kake so a baka ka hole a cikin ta ka saba Allah? Shekara nawa ne? Masu jin daɗin duniyar suka daɗe a cikin shekara nawa suka yi?
A baka a matsayinka na ɗan adam, shekara nawa za ka yi? Me kake so ka ci wanda kowa baya ci? Wani gida kake so ka gina wanda ya fi na kowa? Wace mota kake so ka hau wacce ta fi ta kowa? Kuma wace mace za ka aura matar da ta fi ta kowa? Me za ka sha wanda ya fi na kowa? Kuma ina za ka je inda ya fi gidan kowa? Ina ne? Me ne za ka yi? Wace magana za ka faɗa wanda ya fi na kowa? Ba ka da wannan. Ka rufa wa kanka asiri, ka bi Allah. Mu'amala da riba, cin kuɗin ruwa, musulmi a wayarka yanzu nan zaka cire waya, kana zaune a gadonka zaka shiga caca. Yau kamfanonin na bankuna da suke kawo mana, muna dan banki ana dan transfer ɗin kuɗi, duk sun lalace. Caca suna samun kuɗi da mu, amma ba mu da gwamnatin da za ta ja musu a kunne cewa su daina samu abin da ya saba addinin mu. Caca baka sani ba ma sai ka danna ka shiga caca. Tallan caca ko ina, caca a WhatsApp, caca a Facebook, caca a banki, caca a ƙofar banki zaka shiga caca, a wayarka ka buɗe sai an maka tallan caca. Kuma Allah ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Haka Allah ya ce, ya jero dukkan waɗannan ƙazanta, shan giya da caca. Caca tana cikin abin da Allah baya so, amma yau caca ta zama aljihunmu. Baka da wanda zai kare ka, baka da wata doka da za ta ce kar a maka. Kuma amma ku kuke daga bankunan, ku kuke daga kamfanonin, ku kuke musu duk abin da kuke, ba ku da haƙƙi. Ga rashin wayewa, kana musuluncinka amma baka yadda kai wayayye ba ne. Ka ɗaukar wa kanka kaskanci, ka ce wayewa tana can, alhali ga wayewan a gabanka a cikin Alkur'ani da sunna, amma ka ki ka saurari Qur'anin, ka ki ka saurari sunnan. Kawai kana yin addini ne dan mutanen ka suna yi, a unguwarku ana yi, iyayenka ka tashi ka tarar suna yi. Amma wallahi wani ko da ba dan ya tarar da iyayen da kakanni suna yi ba, wallahi ba zai musuluncin ba. Aikin sa kurin ya nuna haka. Ga rashin jin kai da rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Musulmi kana shugabantar mutane baka da tausayi. Kai kaɗai ka fara shugabanci. Ka duba abin da ake wa ɗan adam a ƙasar nan. Yau jinin mutum ya zama ko jinin kaza bai kai shi ba, ba a tsoron kowa ma, ta'addanci da rashin mutunci, a kashe wanda aka ga dama. Kai ɗin nan kana ganin ka, wallahi yanzu an kashe ka, an kashe banza. Ka san banza ko ba abin da za a yi, surutun banza ne kawai, a cika takarda shikenan kawai, ba abin da zai faru kawai. Waye ba a kashe ba a ƙasar nan? Waye? Tun da kan shugaban ƙasa har zuwa mai shara, waye ba a kashe ba? To me aka yi? Saboda ba doka a ƙasar, ba doka. Masu tsare dokar su suke karya dokar, masu cewa a bi dokar su ne na farkon wulaƙanta dokar da cin mutuncinta. In ka ga doka ta yi aiki akan talaka ne wanda bai da gata, bai san wani ba. Irin wannan shugabancin Annabi ya nuna mana, shi manzan Allah ya karantar da mu rashin tausayi, rashin jin kai. Ana tijarar ɗan adam, a ɗauki ɗan adam ana sai da shi kamar akuya. Mutum a zo har gidanka a ɗauke ka cikin gatanka, a wulaƙanta ka, a karɓi kuɗi kuma a maka kisan wulaƙanci, kuma baka da shugaban da zai ƙwace ka, wanda ka jefa masa ƙuri'a ba zai iya kare ka ba. Sai nan da shekara ɗaya, shekara biyu kuma ya zo ya ce ka zaɓe shi zai kare ka, kuma ƙarya yake, kuma kai kana da ƙwaƙwalwar majina, kuma kai baka ganewa, kuma baka da bakin magana ka ce a baka hakkinka. Inhum illa kal an'ami bal hum adall. Allah ce kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi bata. Ka san me sirrin? Duk lokacin da mutum ya yarda ya bar Allah, wallahi tallahi duk wayewansa ba gidaje ne, kuma sai ya ta ganin kaskanci a rayuwarsa. Sakin Allah da muka yi shine Allah ya dora mu, ya dora mana azzalumai akan mu, suka zalunce mu. Kowa yana cikin firgici, yana cikin tsoro. An hana ka kasuwanci da daddare, kana tsoron wani mutum ɗaya ko mutum biyu. A garinka ba za ka iya yawo ba, a unguwarka sai ka sa gate ka yi ta rufewa. Ba shugabanci na ƙwarai, baka da aminci. Kofar gidanka, motarka kana yi kana leƙowa, kar a ɗauke maka, kar a fasa maka, kar a ma kaza.
Ko ina ba aminci, a masallaci ba aminci, a gida ba aminci, a makabarta ba, ko ina ma ba aminci. Haka muke ta rayuwa. Billahi azimu, awakin mu sun fi mu rayuwa mai daɗi. Ku fahimta da kyau, wallahi akuyar gidanka da dabbar gidanka, matsalar ta kawai in ta girma a yanka ta a cinye ta. Kai to kai da ma ana yanka ka, kai ma ana yanka ka. In ka lura dabba yau a ƙasar nan, dabba da take rayuwa, akuya da saniya, kaga tana da abincinta, ko ba a bata ba ta je ta nemo, tana cikin yanci ko tana da freedom. Wallahi kai baka da freedom din dabba. Kuma yanda tinkiya za ta ci ta ƙoshi ta yi kiba ta yi lafiya, wallahi tallahi kai banda kai. Kai in ka lura dabbobin masu mafi mu lafiya. Ka lura da wannan? Awakin da muke kiwata da shanu wallahi sun fi mu lafiya. Ka in yadda za ka gane, je ka asibitin dabbobi, guda nawa za ga an kwantar a gado. Ga calculation kusa kusa a gurin ka baka ganewa. Akuya nawa za gani, saniya nawa. Kai yanzu a unguwarku, a garin ku, ka ma sai na asibitin dabbobi? To ba sa ciwo? Suna ciwo. Allah sai ya tsare musu rayuwar sama da taka kai dan adam, tunda Allah ya baka hankali baka aiki da hankalinka ba. Yanzu ƙasar nan duk an shiga tsoro, an shiga firgici, ba aminci. Masallaci fa, shekaran jiya nan masallaci da asuba, ladan yana kira a masallaci fa, wani mara tsoron Allah ya shigo masallaci ya zauna fa kafin a kira sallah raka ta wannan kira na biyu fa. Ladan ya zo ya daga lasfika zai kira da ƙarfi a gaban mutane, ya murƙushe shi, sa wuƙa a maƙogwaronsa, yanka shi kuma ya cire maƙogwaron a cikin garin nan a Hotoro. Mutane kuma wai duk aka yi ta guduwa, da an zo da aka yana kokawa da shi ya sa wuƙa, sai kowa ya gudu. Tsoro, an sa mana tsoro. Ku biyu ko uku ko huɗu za ku iya maganin mutumin banza, amma duk kuna tsoro kun gudu. Yanzu mutum ɗaya sai ya zo kori mutum 100 a layin nan, mutum ɗaya sai ya kori mutum 100, wai yana riƙe da ƙarfe. Ba za a samu wanda zai shahada ya je rungume shi haka ba. Ku tsira da mutuncinku da kimarku. Haka aka yi. Aka je aka samu kuma mutumin anguwar yake, kuma ya kama haya a anguwar, kuma dillalai ya bawa suka ba shi haya da kuma yan uwansa. Ashe dan ta'adda suka bawa haya. Shi ma wanda zai ba da hayan manufarsa kuɗi. Da aka yi bincika waye, daga ina yake, me sana'arsa, bai damu ba. Ka je ka ɗauko haya ka bawa azzalimi da zai kashe mutum 1000, ya sababin tsoratar da al'umma, saboda ɗan abin da zai baka na kiyataka. Ka cinye shi, bai isa cefanen gidanka ba, ya barka da bala'i. Wannan jami'an tsaro suke gaya mana cewa malam ba za mu iya komai ba, kuma a cikin ku sai kun yi wani abu. Kowa ya zama jami'in tsaro mai sa ido. Mutum zai zo zauna a unguwarku, ba ku san waye ba, kuma ba za ku bincika ba. Me sana'arsa, ina yake zuwa, me ake da daddare, me ake shigo da shi, ai ta shiga da fita, ba ruwanku, ba kowa bai damu, kowa kawai kowa ya je harkarsa. A zo a ta tafka mana bala'i a cikinmu, rashin tausayi, rashin jin kai. A tsare hanya a kashe mu, a shigo gari a ɗauke mu, a je daji mutanenmu na ƙauye a sace su, mu ma ɗin a shigo a sace mu. Ba wani abin da kuma zai faru. Me ya faru? Nasullaha fa nasiyahum. Wallahi haka za mu yi ta gaya muku, wallahi ba za mu daina gaya muku ba. Dole sai an dawo kan gaskiyar. Mu da Allah ya mana gata, mu da Allah ya rufa mana asiri, da muka saki gatan da rufin asirin, sai ya zama wadda ma ba sa bin Allah sun fi mu gatan. Su a duniya ne Allah ya ba su rabon su, kai kuma in ka bi zaka samu a duniya kuma zaka samu a lahira. Da kuka saki Allah sai Allah ya bar ku. Duk wanda Allah ya bar shi kuma asara ta kare masa. Shi wancan dam wanda ba musulmi ba, daman iya abin da ya samu rabansa a duniya, la khalaqa lahum fil akhirati, ba su da rabo a lahira. Amma kai kana da rabo a lahira, to sai ka watsar, baka yarda da abin da Allah ya koya ma ba, ko abin da annabi ya karantar da kai ba. Da haka annabi ya koyar da shugabanci na ƙwarai, na tausayi. Duk shugaban da yake shugabantar mutane kuma ake zubar da jinin mutane baya iya kare su, da ya sauka shi masa alheri wallahi.
Tun daga shugaban ƙasa har ciyaman har kansila. Saboda ko yana daga cikin manufar da Allah ya ɗora muku shine ku kare jinin waɗannan talakawan da suka jefa muku ƙuri'a, ko suna muku da daɗi ko ba sa muku da daɗi. Kuma duk dukiyar da za ku samu nasu ne. Ba ku yi laifi ba in kun kashe ta don ku taimaki rayuwarsu, ku ba su lafiyayyen abinci, ku ba su lafiyayyen ruwan sha. Yanzu malam, ka lura da wani abu guda? Ruwan da kake sha, ruwan da kake sha, ruwan kuɗi kake sha, sai ka ciri kuɗi. Kowa yanzu ruwan sayarwa yake sha. Ba ka da lafiyayyen ruwa da za ka iya buɗe famfo ka sha shi, ba ka da shi. Wuta, ba ka da wuta. Ƙasashen da suka muka fi su nesa ba kusa ba, ratanmu da su ya fi shekara 100, matsalar wutar lantarki ba ita. Yanzu wannan hudubar da nake da sauti na ɗauke ji ba wutar lantarki ba ne. In ita muka dogara ita, wallahi ba za ku ji abin da nake faɗa ba. Common wuta, ka ba da kuɗin kaɗin a baka itan ma babu. In an ce a gyara, mutum ɗaya zai sunkuya ya sace kuɗin wutar da za a gyara, mutum biliyan su rayu, shi ɗaya zai sace kuɗin. Kuma ya sata, ya sace banza, ya tafi Ingila, ya tafi Amerika, zai je kai musu kuɗin a can. Saboda tsabar rashin hankalin ɗan Najeriya, ya saci kuɗin al'ummarsa ya gudu ya tafi ƙasar Turawa ya je zuba kuɗin a can, ya zo kuma nan ya zo yana kwana da ku kuma. Ba kishi. Na'am, halin mu bai da kyau ba. In aka gaya maka irin yadda muka bar Annabi, muka jefar da karantawa manzon Allah cikin al'amuranmu gaba ɗaya, to shi yasa jama'a muke wahala. Allah dai ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi masa da'a za ku shirya, in ba ku masa da'a ba kuma to ku shirya wahala. Yanayin da al'umma take ciki yanayi ne da tana buƙata a tunatar da ita Allah dare da rana. Kuma babu wata hanyar tsiran sai hanyar Allah. Ko da wancan bai yadda ba, ko da ya ce ai ba su gane ba ne, kai da ka gane zo kai bayanin hanyar tsiran. Duk me ba ku gwada ba, duk kun gwada, duk abin da za a gwada an gwada. Ku so ku gwada na Allah, ku gwada na annabin, ku sa mutanen kirki a gaba, ku ɗora ‘ya'yanku akan tarbiyya, ku yadda Allah shine mai yi, ku yadda manzo Allah ya zo muku da alheri bai zo muku da sharri ba, ku yadda da manzo Allah ya zo da tsari na governance, good governance. A cikin mulkin Annabi akwai good governance, excellent governance. Wallahi if akwai wani abu da ke more than excellent, to manzo Allah ya yi practicing din wannan excellent governance din. Amma ba yayin sa ake ba yanzu, ba shi ake so ba. Wani abun daban muka ɗauko muka ce shi za mu yi, kuma wani abun ya ƙi ya warkar da mu damuwar mu. Da za mu bi duniyar ma mu bi ta akan ka'idar duniyar ma ɗan samu sauƙi yayi, mu ɗan ji daɗin duniya, in yaso a lahira a sha ta. To duniyar ma mun saba mata. Yanzu mu demokaradiyya muke, demokaradiyyar da muke yi din ma ta saba duk ta tsarin duniya duk da ake yi. An karya ta, an kashe ta kat gaba ɗaya. Wanda zai faɗi gaskiya yau shine mai matsala, kuma shine ke cikin haɗari. Mai ƙarya shi ake ɗagawa, kuma shi ake taimako, kuma shine za a ce shine. Don haka muna zaune cikin munafurci, ana ta mana kisan mummuke. Za mu wayi gari mu shiga wani hali mara kyau, kuma future ɗinmu mu nan wallahi idan 'yan siyasa mu ba su farka ba suka gane ba, Allah so ake a kai mu makabartar tarihi. Allah za a wayi gari duk abin da kuka san ana yi, wallahi sai dai tarihi a ce ai da namu yayi kaza, namu yayi kaza. A yadda tsarin nan ya taho, in 'yan siyasa mu ba su fashi daga baccin da suke da kwaɗayi da suka sa wa kansu ba, suka tuno al'umma, suka tuno jama'arsu, suka tuno hakkin Allah da hakkin al'ummarsu a kansu ba, to tafiya za ta zo sai ka fito ƙofar gidanka ga baka gani. Allah kada ya kai mu wannan lokacin.
Magana ce nake faɗa, mai hankali ya san me nake faɗa. Komi ya lalace, kasuwancin ya ɓata, ya mutu. Lissafi da a iya nan Kano, kullum kwanan duniya mafi ƙarancin takadiri tsakanin Chadi, Kamaru, Sudan, Nijar, waɗannan ƙasashen, Ghana, Togo, babu wata ƙasa da ba ta zuwa da tireloli tana shigowa tsakanin Najeriya, Kano, Lagos tana ɗiban kaya ba. Tirela a nan Kano kawai, lissafin da 'yan kasuwa suke gaya mana shekarun da ya gabata, a rana ɗaya ana fidda tirela ba za ta gaza 200 ba mafi ƙaranci, 200 an loda ta an kai ta kaya ana kasuwa, kasuwanci yana haɓaka. Amma yanzu babu, amma duk muna bacci ba musamman yana faruwa ba, duk sun daina zuwa. Me yasa? Ba tsaro. Kaga ba a hana ku sayan kayan ba, kamfani bai daina production ba, amma hanyar da za a zo a siyo kayan babu. Idan ɗan kasuwa yana jin tsoro ya taho da kuɗinsa, daman fashi an taimaki fashi, fashi ya yi yawa, ba a iya bin hanya da kuɗi. Kaji wannan? To sai kuma aike. To idan ka aiko baka zo ba, ka yi transfer an loda maka, to ita kanta motar kafin ta isa wasu za su iya tsare ta su bunka mata wuta su kashe direban. Abin da ke faruwa kenan. Kasuwanci ya lalace, ba a shiga. An bar mu yanzu kawai da kasa rake, rake dai za gan shi a garin nan da yawa a bakin titi, da karas da yalon bello, shi kan fulanci. Amma babbar kasuwa ta kawo kuɗi ta gina al'umma babu. Yana da magana a bakina da yawa amma ban da lokaci. Na da ciwo a cikin zuciyata akan ƙasar nan da abin da ake nema a jefa mu, musamman mu a nan arewa. Kuma tausayina, wato masu tunanin masu tsaya su farka masu gane ma babu. Abu mafi ciwo, yaranmu matasa da ku ne kuke da shekaru 50, 60, 70 nan gaba, su suka fi lalacewa. Me ko idan tsofaffin sun tsufa sun yi expire, mu bar su su tafi, yara a zo a yi tunani ya za mu shirya tsarin da za mu kuɓutar da al'ummarmu, su ma babu. Duhu kawai dudum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka raya mu akan addini, kada asarar ta mana yawa, ba duniya ba lahira. Allah ka raya mu akan musulunci, Allah ka raya mu akan imani, Allah ka hada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, halin da muke ci a ƙasar nan na tsoro da rashin tsaro, ya Allah ka yaye mana. Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta kasuwancinmu. Ubangiji Allah ka yaye mana firgici da tsoro. Jinananmu da suke ta zuba a sassanin ƙasashen nan, Allah ka taƙaita. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ka mata albarka, ka sa mata alheri, komai ka bamu. Ubangiji Allah ka yi mana ni'imar tsare mu da tsaro. Ya Allah, duk wanda yake neman ya firgita mu a wannan jiha, Allah kaka ba shi nasara. Duk kulle-kullen da ake na wargaza wannan jiha din, Ubangiji Allah karka ba mu nasara, karka ba su nasara. Ku yi haƙuri. Kun ga wannan Kano din mustahdafa ce. In nace mustahdafa, akwai manufar da ake da shi a kanta. Misali ɗaya zan ba ku tukunna. Ku lura yanzu a nan garin nan fa sarki guda biyu ne. Ina faɗa ina maimaita saboda ba ma so, ba ma jin daɗi, muna so a gyara ne. Tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, duk wani dattijo, duk wani malamin addini, duk wani wanda ya isa, an nuna ba wanda ya isa, kuma ba a isa a ba da shawara a ɗauka ba. Wani abin ake nufi. Da mutanen Kano sun fahimci wannan, da ya kamata su gane an daɗe da musu illa tuntuni, ana tafiya haka shiru. Illar tana nan gaba. Kaga wannan an gama an ci nasara, kun kasa gyarawa ko? To sai wani abun kuma na gaba. Ba dattawa, ba malaman addini, ba gwamnati, ba masu ba da aji, ba masu ba da shawara, ba wanda zai iya haƙura. Wani abu ake nufi. Amma fatanmu a gyara, muna faɗa ne saboda yana damunmu. Ina jin ciwo ɗana ya tashi in ce masa sarki biyu ne a Kano. In ka ce wancan ne, wani zai ce wane ne. Ka wayi gari ma za ka yi laifi in ka ce guda ɗaya ne. Kana cewa guda ɗaya ne, Za a ce ɗan kaza ne. Da haka zaman lafiya ka ce biyu ne, kowa ka ɗan tsakura masa. Amma illar sai nan gaba za ku fahimce ta. Kuma suna da wata manufa da suka bar wannan abu yana tafiya. Akwai abin da suke nufi. Allah kada ya ba su nasara. Ubangiji Allah ka haɗa kawukanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mu da bala'i. Allah ka kare mu da fitina. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka ba mu rayuwa kan addini, ka ba mu shugabanni nagari masu tsoron Allah, masu jin ƙayinmu, masu tausayinmu. Ka inganta kasuwancinmu, ka inganta tsaronmu, ka inganta tsaronmu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.